ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah maɗaukaki ya ce wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Wane ne wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim? Wane ne wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim in banda mutumin da ya wauta kansa? Wato babu wanda zai kyamaci bin tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam sai mutumin da ya yi wauta ma kansa, ya jahilci kimar ransa, wanda yake aikata abin da ya dace ya aikata, mutumin da ya bi son zuciya shi ne kaɗai wanda yake kyamatar bin tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Me yasa Allah ya faɗi haka? Wala qad istafainahu, ya ce haƙiƙa mun zaɓi Annabi Ibrahim fi duniya, a nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan a lahira Annabi Ibrahim yana cikin mutanen ƙwarai. Wannan dalilin ne yasa Allah ya ce wanda duk ya kyamaci bin tafarkin Annabi Ibrahim, to hakika wannan mutumin ya yi wauta ma ransa. Allah shi kare mu. Babu wani mukami wanda ya fi a ce mutum yana cikin mutanen ƙwarai a ranar tashin kiyama. Babu wani mukami wanda ya fi daraja a wajen Allah ga ɗan adam irin a ce ya tashi a kiyama a cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Lalle Annabi Ibrahim a lahira yana cikin mutanen ƙwarai. Idan aka ce as-salih, mutumin ƙwarai, malamai suka ce ma'anarsa ita ce as-salihu huwa alladhi yaqumu bima yalzimuhu min huquqillahi wa huquqil ibad, wanda ya tsaye da hakkokin Allah kuma ya tsayar da hakkokin mutane, wannan shi ake kiransa as-salihu, mutumin ƙwarai. Hujja mai ƙarfi da take tabbatar muku da haka ita ce labarin al-mi'raj da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a shekara ta 11 daga bashi annabci. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya tafi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa saman bakwai. Allah yana da buƙatar ya gana da shi. Riwayoyi sun zo masu ɗimbin yawa game da al-Isra wal Mi'raj na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wani littafi da ake yawaita sayarwa, sunansa al-Isra wal Mi'raj. Wannan littafin bai inganta ba. Babu shakka akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ɗimbin yawa waɗanda suka inganta game da bayanin tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwa saman bakwai, wannan tafiyan da ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali daga cikin waɗannan hadisai shine wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a Sahihul Bukhari, hadisi na 3887, yana Sahihu Muslim hadisi na 164, hadisin Anas bin Malik, Allah shi kara masa yarda. A shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kusa da yin hijira, yana cikin shekara ta 11 da bashi annabci. An samu shekara 11 da farkon musulunci kafin Allah ya aiko sako cewa yana buƙatar a kai masa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Ibn Hajar ya haɗa kan waɗannan riwayoyi ɗin, ya ce abin ya faru A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gidan Ummu Hani. Ummu Hani ɗin nan yar Sayyiduna Ali ce, yar Abu Talib. Ya tafi gidanta, a ranar yana kwance a wannan gidan. Fafurija saƙafa baitihi, sai ya ga an wato yaye rufin gidan, rufin ɗakin da yake kwance a ciki. Yana kwance a cikin ɗaki sai ya ga an yaye rufin wannan ɗakin. Fa nazala malaku, sai ga mala'ika ya sauko. Fa ukhrija min albayti, aka ɗauke shi daga wannan gidan, aka fitar da shi daga ɗakin. Dama a garin Makka ne. Aka kai shi masallacin Ka'aba a daidai Hijiru Ismail. Fakana bihi mudtaji'an, yana kwance a cikin ɗakin Ka'aba. Wa bihi asarun nu'as, akwai ragowan gyangyaɗi a tare da shi. Sun maƙala Anas bin Malik ya ce, fa shakka ma baina suguri naharihi, sai aka tsaga tsakanin ramin da yake wuyansa, saman kirjinsa, ila shi'ratihi asfali batnihi, har zuwa ƙasan cikinsa. Tun daga saman kirjinsa aka tsaga har zuwa maransa, in ji Anas bin Malik. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bada labari yace, fastukhrija qalbi, sai aka ciro zuciyana ina kallo. Thumma utitu bi fastin, aka kawo wani tasa min zahabin, wata tasa na zinari, mamlu'atan imanin, an cika ta da imani. Thumma utitu bi tastin min zahabin mamlu'atin imana fa ghusila qalbi, aka wanke zuciyana. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauko ruwan Zamzam aka wanke zuciyan, sannan sun mahushiya aka cika zuciyan da imani, sun ma'u'ida, sannan aka mai da zuciyansa, aka mai da kirjinsa aka rufe. Bayan an wanke zuciyansa, sun ma'utitu bi dabbatin, sai aka kawo min wata dabba. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, hadisi ne wanda yake da matuƙar inganci. Aka kawo min wata dabba dunal bagli, ita wannan dabba bata kai alfadari ba, wa fawqal himari, kuma ta fi jaki girma. Abyaba, dabban faraci, sunanta alburaq. Me yasa ake kiranta alburaq? Al-Imam Ibn al-Asir a cikin littafinsa Al-Nihaya fi Garib al-Hadith wal Athar, a juz'i na farko shafi na 120, ya ce sumiya bizalika, ita wannan dabban an kira ta da suna al-buraq ne linusu'i launihi wa shiddati bariqihi, saboda tsananin kyan launin dabban, fara ce kal, wa shiddati bariqihi, kuma da tsananin kyalli da take yi, tana kyalli, shi yasa aka kira ta al-buraq, mai kyalli. Wakila, wasu malamai suka ce abin da yasa aka kira ta da wannan suna li sur'ati harakatihi, saboda saurin motsin wannan dabban, tana da gudun gaske. Shabbahahu fiha bil buraq, wato an kamanta ta da walƙiya ta wajen saurin gudunta. Ita wannan dabba da aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kanta ne za a yi tafiya daga Makka zuwa birnin Kudus. Ba wannan karon ne aka wanke zuciyan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba. A lokacin yana yaro, kamar yadda mafi yawan musulmai kowa ya sani, a lokacin da manzon Allah yake yaro ƙarami, yana gidan Banu Sa'ad bin Bakar a inda aka rene shi.
Hadisin yana Sahihu Muslim, in ka duba juz'i na farko shafi na 101, hadisin Anas bin Malik. Ya ba da labari ya ce, a lokacin da manzon Allah yake yaro ƙarami an taɓa tsaga kirjinsa aka ciro zuciyarsa, kamar yanda yanzu kafin a tafi da manzon Allah saman bakwai wajen Allah sai da aka tsaga zuciyarsa aka ciro zuciyarsa, aka tsaga kirjinsa aka ciro zuciyar aka wanke kafin nan aka yi wannan tafiyan. Sau biyu ana buɗe ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atahu Jibrilu alaihi salam wa huwa yal'abu ma'al gilman. A lokacin da manzon Allah yake yaro ƙarami yana gidan Banu Bakar, Banu Sa'ad bin Bakar, gidan Halimatu Sa'adiyya, wata rana suna wasa da yara, in ji Anas bin Malik, sai ga mala'ika Jibril ya taho ga manzon Allah. Fa akhadahu, mala'ika Jibril ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sara'ahu, ya kada shi, sauran yara suna kallo, fa shaqqa an qalbihi, ya tsaga zuciyarsa, fastakhraja alqalba, wato ya tsaga kirjinsa ya ciro zuciyar, wastakhraja ma'ahu alaqatan sauda, ya ciro wani bakin jini. Faqala, sai mala'ika Jibril ya ce, hadha habbu shaitan, wannan shine rabo na shaitan da yake cikin zuciyarsa. Thumma ghasalahu, sannan ya wanke zuciyan fi tustin min zahabin bima'i zamzam, ya zo da wata tasa na zinare cikinta akwai ruwan zamzam, ya wanke zuciyan, summa la'amahu, ya ɗinke zuciyan, summa a'adahu fi makanihi, ya maida zuciyan a wurin da take. Yara suna wasa da manzon Allah suka ga an kama shi an kwantar an tsaga kirjinsa, duk sai suka gudu. Waja al-gilman yas'auna ila ummihi, yara suka isa gida wajen uwar goyonsa, faƙalu, suka ce mata, inna Muhammadan qad qutila, Muhammad dai an riga an kashe shi, muna wasa wani mutum ya zo ya kama shi ya kada shi, muna gani ya tsaga kirjinsa, saboda haka ya mutu. Hankalin gidan ya tashi, fastaqbaluhu, suka tinkari inda manzon Allah yake, wa huwa mutaqanni'ul lawn, suna isowa suka ga manzon Allah launinsa yana kyalli, ya daɗa kyau fiye da da. A maimakon su gan shi a cikin tashin hankali suka gan shi a cikin natsuwa. Anas ya ce, wa qad kuntu ara zalika al-makhita fi sadrihi, a lokacin da na girma a gidan manzon Allah, don Anas ya zauna da Annabi shekara 10, ya zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shekaru 10. Ya ce a zaman da na yi a gidan manzon Allah nakan ga wannan ɗinkin a ƙirjin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wato ɗinkin da mala'ika Jibril ya yi a bayan ya mayar da zuciyarsa. Wancan shine karo na farko. Yanzu kuma da za a tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam saman bakwai, mala'ika Jibril sai ya sake tsaga zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke. Don haka Ibn Kasir a cikin littafinsa na tarihi yake cewa wala munafata lihtimali wuqu'i zalika marratayn, babu wani wato saɓani, babu wata mushkila don an ce abin ya auku daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sau biyu, wato marratan wa huwa sagirun, karo na farko lokacin yana yaro ƙarami aka tsaga zuciyansa aka wanke, wa marratan lailatul isra'i, karo na biyu kuma aka tsaga zuciyarsa a daren da zai yi isra'i. Liyata'ahhaba lil wufudi ila al mala'il a'la. Abin da yasa aka wanke zuciyar manzon Allah kafin a yi tafiyan nan da shi, an yi haka ne saboda manzon Allah ya zan yana cikin kyakkyawan shiri don taron wato halittu da zai same su a sama, sannan kuma isa ga Allah maɗaukaki. Wali munajatin rabbi azza wa jalla, saboda ganawar da zai yi da Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Wannan dalilin yasa aka tsaga zuciyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an wanke zuciyan, aka kawo wannan dabban da ake kiranta alburak.
Ita wannan dabba ta samu wasu siffofi da suka inganta. Kamar yadda muka faɗa, dabba ce wacce ba ta kai alfadari ba, sannan ta ɗara jaki, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ta, sannan fara ce. A wata riwaya ta Huzaifatu bin al-Yaman ya ce tawilu zahari mamdudatun, sannan ita kuma wannan dabban tana da dogon baya a miƙe, bayanta wato bai lankwashe ba, bayanta a miƙe yake. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda yake sahihu sunan Imam Tirmidhi, hadisi na 3131. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas yana ba da labarinsa, ya ce utiya bil buraq lailata usriya bihi, an taho masa da wannan dabban alburaq a daren da aka yi tafiyan nan da shi, muljaman, tana sanye da linzami, ita wannan dabba tana da linzami, musrajan, sannan tana da siddi. Hadisin ya inganta. An kawo ta ga linzami kuma ga siddi. Fastas'abat alaihi, sai dabban tana rikici, ba ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hauta ba. Mala'ika Jibril ya kawo dabban, a kanta za a yi wannan tafiyan, sai dabban tana rikici. Faƙala lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya yi ma ita wannan dabban alburak magana, ya ce mata, abi Muhammadin taf'alu haza? Yanzu Muhammad ne kike rikici gare shi, za a ɗora annabi a kanki har kike rikici? Sai mala'ika Jibril ya ce mata, fama rakibaki ahadun akramu ala Allahi minhu. A tsawon tarihi babu wani mutum wanda ya taɓa hawanki wanda darajansa ta fi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan a ce wannan mutum zai hauki kina rikici. Yana faɗin haka, farfabba arakan, sai wannan dabba zufa ya kama keto mata, sai ta sunkuya, sai da ta kwanta a ƙasa kafin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hauta. A wata riwayar ta Abdullahi bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, farakibtu khalfa Jibril alaihi salam, mala'ika Jibril ya hau kan dabban, sai ni kuma na hau kai a bayansa na zauna. Fasara bina, wannan dabban ta tashi da mu. Manzon Allah yana siffanta gudunta, ya ce ya ba'u khatwahu inda aqsa tarafihi, yana aje sawunsa a daidai makuran ganinsa. Abinda ake nufi shine in ka dubi samaniya, makurar inda idonka zai iya kallo, to nan ne zabura ɗaya da wannan dabban take yi ta isa. Zabura ɗaya tana isa inda makuran ganinka yake iya kaiwa. Kaga wannan dabban ba ka iya haɗa ta da duk wani jirgi da yake duniyan nan a yanzu. Ya ba'u khatwahu inda aqsa tarafi, yana aje sawunsa a makuran ganinsa. To akwai labarai da ba su inganta ba game da siffofin ita wannan dabba. Duk inda ka ji wannan labari kar ka gaskata. Akwai labarin da ake cewa tana da kan mutum, wannan labarin ƙarya ne. A ce tana da wuyan doki, nan ma ƙarya ne. Wasu suka ce tana da ƙafafu na raƙumi, nan ma ƙarya ne. Sannan tana da bindi da kuma kofato irin na saniya, wannan ma bai inganta ba. Sannan wasu ke cewa ƙirjinta yana ƙyalli kamar kwaranda, wannan ma bai inganta ba. Amma hakika ya tabbata cewa ita wannan dabba babu wani ɗan adam da ya taɓa mallakanta, illa dai Allah Maɗaukaki ya halicce ta ne kawai don tafiyan annabawa. Kada mu manta a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya umarce shi ya ɗauko Hajara da ɗanta Ismail ya kawo su Makka, a kan wannan dabban suka yi tafiya. Don haka annabawa suna hawanta. Dabba ce da Allah Maɗaukaki ya halicce ta kawai domin tafiyar annabawan Allah.
Amma a ce ta zama mallakan wanda ɗan adam, wannan dabban bai taɓa aukuwa gare ta haka nan ba. Me yasa ta yi rikici a lokacin da manzon Allah ya zo zai hauta? Malamai suka ce dalilin da yasa a lokacin da annabi da aka kawo ta wajen shi ya yi nufin zai hauta sai ta yi rikici, saboda rabonta da wani annabi ya hauta an daɗe, an daɗe rabo a ce wato rabuwanta da wani annabin Allah ya hauta. Saboda haka yasa lokacin da annabi ya zo zai hauta, jimawan da ta yin nan sai ta ɗan yi rikici tunda an ce dabba ce. In ka duba sahihu sunan Tirmidhi hadisi na 3132, hadisin Buraida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamman tahaina ila baitil maqdis, da muka hau kan wannan dabba sai muka isa masallacin Qudus, masallaci mai tsarki. Muna isa bayan mun sauka, qala Jibrilu bi isba'ihi alhajara wa shadda bihi alburaq. Mala'ika Jibrilu sai ya nuna wani dutse da yatsansa, nuna dutsen nan da ya da yatsansa sai dutsen ya yi rami, sai ya ɗaura ita wannan dabba a jiki. Kun ga ya gwada cewa dabban ana iya ɗaure ta. Allah yana iya ɗaukan annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa saman bakwai ba tare da mala'ika Jibril ya zo ba, kuma ba ma tare da an turo ita wannan dabban ba. Amma turo ita wannan dabba gare shi ƙarin daraja ne gare shi. A maimakon a ce manzon Allah ya tafi saman bakwai shi kaɗai, bari a yi masa wani shirin tafiya na karramawa na darajawa, don haka yasa aka turo mala'ika Jibrilu kuma aka turo shi da ita wannan dabba al-Buraq. Bayan an tashi daga masallaci mai tsarki akwai abubuwa da dama da suka auku. Amma a riwaya ta al-Imam al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fantalaka bi Jibril, sai mala'ika Jibril ya tafi da ni daga nan Qudus hatta ata sama'a, har sai da ya isa sama. Yana isa sama, fastaftaha, sai ya nemi a buɗe ƙofar sama. Wannan ya nuna muku cewa sama tana da ƙofa, kuma akwai waɗanda suke tsaron wannan ƙofar. Wakila sai aka yi tambaya, man haza, wane ne wannan? Ƙala sai mala'ika Jibrilu ya ce Jibrilu ne. Ƙila sai aka ce wa man ma'aka, wa yake tare da kai? Ƙala sai ya ce Muhammad. A bisa ga wannan dalilin malamai suke cewa idan ka tafi wani gida aka yi tambayan wane ne, to abin da ya kamata shine ka faɗi sunanka na ainihi, kar ka faɗi laƙabi. Kun ga mala'ika Jibril yana iya cewa Rasulullahi ne ko? Amma bai faɗi haka nan ba. Wa ke tare da kai? Sai ya ce Muhammad ne. Kila sai aka ce wa qad ursila ilaihi, har an aika ya zo. Wannan yana nuna muku cewa halittun da suke sama duk suna sane da manzon Allah. Har an aika ya zo, ashe sun san manzon Allah. Kala sai mala'ika Jibril ya ce na'am, ai an aika ya zo. Ila annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai aka ce marhaban bihi, maraba da shi, fa ni'mal maji'u, ma dalla da wannan bako da ya zo. Fa ni'mal maji'u ja'a. Fa futiha, sai aka buɗe ƙofa. Falamma khalastu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sa'ilin da na shiga sama, fa idza fiha Adam, sai ga annabi Adam a sama ta ɗaya, sai ga annabi Adam tu'radu alaihi al-arwah. Ina tsaye sai ina ganin ana nuna masa rayuka, a kawo waɗannan rayukan. Idan an kawo su, idan annabi Adam ya dube su sai ya ce ruhun tayyibatun wa nafsun tayyiba ij'aluha fi illiyin. Wannan rai mai kyau ne, wannan rai da aka kawo mai kyau ne, ku je ku aje ta a illiyin. Ina tsaye ku sai in ga an kawo masa wasu rayukan, sai ya ce ruhun khabisa wa nafsun khabisa, wannan ran mummuna ne, Ij'aluha fi sijjin, ko kai ta sijjin. Wato waɗanda suke mutuwa ana nuna rayukansu ga Annabi Adam domin shine babanmu. Sai an nuna rayukansu ga Annabi Adam, shi wannan ɗan naka ya mutu. Annabi Adam ya ce ku kai shi waje kaza. Ina isa, faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce, haza abuka Adam, kaga wannan mutum shine babanka Annabi Adam. Fasallim alaihi, don haka kai masa sallama. Fasallamtu alaihi, sai na yi masa sallama. Faradda salama, sai ya mayar min da sallama din. Sun maƙala, bayan ya mayar min da sallaman sai ya ce, marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Don haka yasa malamai suka ce babu wani mukami wanda bawa zai samu a kiyama mukamin da ya fi a ce ya tashi cikin mutanen ƙwarai, a kira ka a salihu a ranar tashin kiyama, babu darajar da tafi wannan. Yabon da Allah Maɗaukaki ya yi ma Annabi Ibrahim kenan. ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Thumma sa'ida bi, sannan sai ya haura da ni, muka ci gaba da tafiya, hatta ata sama'a thaniyata, har da ya iso sama ta biyu. Fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Kila, sai aka ce, man haza, wane ne kenan? Kala, sai ya ce, Jibril ne. Kila, aka ce, wa man ma aka, wake tare da kai? Kala, sai ya ce, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kila, sai aka ce, wa qad ursila ilaihi, har an aika ya zo? Kala, sai mala'ika Jibril ya ce, na'am, kware kuwa. Kila, sai aka ce, marhaban bihi, maraba da zuwansa. Fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da mai zuwan nan da ya zo. Fa fataha, mai gadin ƙofa ya buɗe ƙofa. Falamma khalastu, ina shiga sama ta biyu, iza Yahaya wa Isa, sai ga Annabi Yahaya da Annabi Isa a waje guda, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wahuma ibn al-khalati, su waɗannan annabawan guda biyu ‘ya'yan gwaggwanni ne, wato da uwar Annabi Isa da uwar Annabi Yahya ‘yan uwa ne. Ƙala, ya ce, haza Yahya wa Isa, mutane biyun nan da kake gani, wannan shine Yahya, wannan kuma shine Annabi Isa alaihi salam. Fa sallim alaihi ma, kai musu sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fa sallamtu, sai na yi sallama. Faradda, suka maida min sallama. Sun qala, sannan sai suka ce, marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan uwan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Ku suranta irin abin da Annabi Adam ya faɗa, ya ce, marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi. Annabi Yahaya da Annabi Isa suka ce, marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi. Babu wata siffa da ta wuce a siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa mutumin ƙwarai ne. Thumma sa'ida bi, sannan mala'ika Jibrilu ya haura da ni ila sama'i salisa, zuwa sama ta uku. Fastaftaha, ya nemi abu da ƙofa. Kila, aka ce, man hazawa kenan? Kala, sai ya ce, Jibrilu ne. Kila, aka ce, wa man ma aka, wa yake tare da kai? Kala, sai ya ce, Muhammadu. Kila, aka sake tambaya, wa qad ursila ilaihi, an aika gare shi ya zo? Kala, sai ya ce, na'am, kware kuwa. Kila, sai aka ce, marhaban bihi, maraba da zuwansa. Fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da mai zuwan nan da ya zo. Fa futiha, aka buɗe ƙofa. Falamma khalastu, ina shiga sama ta uku, idza Yusuf, sai ga Annabi Yusuf. A wata riwaya da take Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fa idza huwa qad u'tiya shatrul hasan, sai ga Annabi Yusuf ɗin nan an ba shi rabin kyau kaf na duniya. Mutum ne kyakkyawan gaske, in ka kasa kyau kashi biyu, to an ba ma Annabi Yusuf rabi. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce, hada Yusuf, wannan shine Yusuf alaihi salam. Fa sallim alaihi, kai masa sallama. Fa sallamtu alaihi, sai na masa sallama. Faradda, ya mayar min da sallama. Thumma qala, Sannan Annabi Yusuf ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan uwan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Kun ji shi ma amsar da ya ba da, kamar sun haɗa baki. Thumma fa'ida bi hatta ata sama'a rabi'a, sai ya haura da ni har da ya iso sama ta huɗu, shi mala'ika Jibrilu, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Kila aka ce man haza, wa kenan? Kala sai ya ce Jibrilu ne. Kila aka ce man ma aka, wa ke tare da kai? Kala sai ya ce Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Kila sai aka ce awa kad ursila ilaihi, har an aika masa ya zo? Shi suna sane da zuwansa kenan. Kala sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa, lokaci yayi. Kala sai ya ce, aka ce marhaban bihi, kila aka ce marhaban bihi fa ni'mal maji'u ja'a, maraba da zuwansa, ma dalla da mai zuwan nan da ya zo. Fa futiha, aka buɗe ƙofa. Falamma khalastu, ina shiga cikin sama ta huɗu, ila Idris, sai ga Annabi Idris alaihi salam. Kala sai mala'ika Jibril ya ce haza Idris, wannan shine Annabi Idris, fa sallim alaihi, kai masa sallama. Fa sallamtu alaihi, ne masa sallama. Faradda, ya mayar min da sallama. Thumma qala, sai ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan uwan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Shi ma amsar da ya ba da kenan. Waɗannan annabawa Allah bai aje su a sama guda ba, ya rarraba su. Kuma riwayoyi sun zo daban-daban. Wannan riwaya ce guda daga cikin riwayoyi da suka inganta. Riwayar da ta fi inganta don tana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma sa'ida bi hatta ata sama al-khamisa, ya haura da ni har da ya zo sama ta bakwai. Fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Kila sai aka ce man haza, a sama ta biyar ko? Ya nemi a buɗe ƙofa, aka ce man haza, wa kenan? Kala sai Jibril ya ce Jibril ne. Kila aka ce wa man ma aka, wake tare da kai? Kala sai ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kila aka ce wa qad ursila ilaihi, har an aika ya zo? Kala sai ya ce na'am. Kila sai aka ce marhaban bihi, maraba da zuwansa, fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da mai zuwan nan da ya zo. Falamma khalastu, ina shiga sama ta biyar, fa idza Harun, sai ga Annabi Harunu alaihi salam. Kala sai mala'ika Jibril ya ce haza Harunu, to wannan shine Annabi Harun, fa sallim alaihi, kamar sallama. Fa sallamtu alaihi, sai na yi masa sallama. Faradda, ya mayar min da sallama. Bayan ya maida min sallama, sun maƙala, sannan ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan uwan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Thumma sa'ida bi, sannan ya haura da ni hatta ata sama as-sadisa, har da ya iso sama ta shida. Fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Kila aka ce man haza, wane ne wannan? Kala sai ya ce Jibril ne. Kila aka ce man ma'aka, wake tare da kai? Kala sai ya ce Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila sai aka yi tambaya wa qad ursila ilaihi, har an aika ya zo? Kala sai ya ce na'am. Sai aka ce marhaban bihi, maraba da zuwansa, fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da mai zuwan nan da ya zo. Falamma khalastu, ina shiga sama ta shida, fa idza Musa, sai ga Annabi Musa alaihi salam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana shiga sai ga Annabi Musa a sama ta shida. Mala'ika Jibril ya ce haza Musa, wannan shine Annabi Musa, fasallim alaihi, ka masa sallama. Fa sallamtu alaihi, sai na yi masa sallama. Faradda, sai ya mayar min da sallaman. Sun makala, sannan sai ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan uwan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Falamma tajawaztu, ina wucewa, baka sai ya fashe da kuka shi Annabi Musa. Kila lahu, sai aka ce masa ma yubki ka, me yasa ka kuka? Kala sai ya ce abki li anna gulaman bu'isa ba'di yadkhulu aljannata min ummatihi aktharu mimman yadkhuluha min ummati. Abin da yasa ni kuka saboda ga wani yaro, wani saurayi an aiko shi a bayan tafiyata.
A bayan na bar duniya sai ga wani saurayi an turo shi a duniya, a dalilin wannan saurayin al'ummar da za su shiga aljanna waɗanda suka bi shi yawan su ya fi al'ummata. Wannan shi yasa ni na fashe da kuka, domin aljanna mafi yawan masu shiganta su ne mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shi ne annabin ƙarshe. A wata riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud ya ce marra bi Musa alaihi salam wa huwa yarfa'u sautahu. A lokacin da annabi ya wuce Annabi Musa, sai manzon Allah ya ji Annabi Musa ya ɗaga murya yana wata tambaya, fa yaqulu, yana cewa akramtahu, ka daraja shi, wa faddaltahu, ka fifita shi. Bayan annabi ya wuce ne ji Annabi Musa yana faɗin wannan, yana ɗaga murya. Fa qala Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce haza Musa, kaga Musa kenan. Kuntu, ni ko sai na tambayi mala'ika Jibril, ni ce to na ji yana cewa ka daraja shi, ka fifita shi, man yu'ati, wai wa yake ma faɗa ne ni kam? Annabi yake tambayan mala'ika Jibril, shi Musa ɗin nan wa yake ma faɗa? Kada sai mala'ika Jibril ya ce yu'atibu rabbahu, Allah yake wa faɗa fika game da kai, ka daraja shi, ka fifita shi. Kuntu, sai ni kuma na tambayi mala'ika Jibril ne ce wa yarfa'u sautahu ala rabbih, har yake iya ɗaga muryarsa ga ubangijinsa yana masa faɗa haka. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce inna Allaha qad Arafa lahu hiddatahu, ai tuntuni Allah ya riga ya san kaifin Annabi Musa. Malamai suka ce wannan kukan da Annabi Musa yake yi lam yakun buka Musa hasadan, ba wai kukan sa a dalilin hasada ba ne. Da ya ga manzon Allah ya fashe da kuka, aka tambaye shi sai ya ce ai ga wani yaro bu'isa ba'adi, an turo shi a bayan tafiyata, yadkhulul jannata min ummatihi aktsaru mimman yadkhuluha min ummati. Al'ummarsa da za su shiga aljanna sun fi yawan al'ummata da za su shiga aljanna. To kar ka yi tamanin hasada ce ta sa Annabi Musa ya fashe da kuka. Ma'azallah. Fa innal hasada fi zalika al'alam manzu'un an ahadil mu'minina, fa kaifa biman istafahu Allah ta'ala. Babu hasada a sama ta ɗaya zuwa sama ta shida ko ta bakwai. A wancan duniyan babu hasada. Ina ake samun hasada? A nan duniyan ne. An cire hasada, duk mutumin da ya bar duniyan nan to babu hasada tare da shi. Hasada kuma ta ƙare, domin iyakanta kenan a nan duniya. To ta ya za a yi ka suranta hasadan nan ga annabawan Allah, wanda ɗaiɗaikun muminai ma Allah ya cire musu hasada a kiyama? Me yasa Annabi Musa yake kuka? Bal kana asifan ala ma fatahu min al-ajri. Abin da yasa Annabi Musa yake kuka saboda takaicin ladan da ya rasa, allati yurattibu alaihi raf'u darajati, wanda a dalilin haka zai samu ɗaukakan daraja. Me yasa? Li'anna li kulli nabiyyin mislu ajri kulli man ittaba'ahu. Duk wani annabi da Allah ya turo shi duniya yana ƙirga yawan mabiyansa ya ba wa annabin ladansu. Idan aka ce annabi ya samu mabiya miliyan 1, to kowane mutum ɗaya Allah zai ƙirga ladansa adadin al'umma da suka bi wannan annabi, sannan a bawa wannan annabi. Don haka yasa darajar Annabi Muhammad ta fi yawa a kiyama, domin mabiyansa sun fi yawa. Wato tunanin rashin wannan ladan shi yasa Annabi Musa ya fashe da kuka. Ya yi sha'awan a ce ya samu irin wannan lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake summa sa'ida bi ila sama'i sabi'a, sannan mala'ika Jibril ya haura da ni sama ta bakwai. Fastaftaha Jibrilu, mala'ika Jibril ya nemi abu da ƙofa. Kila, aka ce man haza, wa kenan? Kala, sai ya ce Jibril ne. Kila, aka ce wa man ma aka, waye yake tare da kai? Kala, sai ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kila, sai aka ce wa qad bu'isa ilaihi, har an aika ya zo? Kala, sai ya ce na'am. Kala, mai gadin kofan sai ya ce marhaban bihi, madalla da zuwansa, fa ni'mal maji'u ja'a, madalla da zuwan wannan da ya zo. Falamma khallastu Ina shiga sama ta bakwai, fa iza Ibrahim, sai ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Qala, sai mala'ika Jibril ya ce, haza abuka, wannan shine babanka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa sallim alaihi, ka masa sallama. Fa sallamtu alaihi, sai na yi masa sallama. Faradda salama, ya mayar min da sallama. Kun ga wannan yana nuna cewa ita sallaman nan da muke yi a duniya ita ce ake yi a saman bakwai, kuma ita ce ake yi a lahira. Ita ce gaisuwan 'yan aljanna. Allah shi sa mu kula da ita. Bayan ya mai da sallama, kala, sai ya ce, marhaban bil ibni salihi, maraba da zuwan dan ƙwarai, wan nabiyyi salihi, kuma annabin ƙwarai. Thumma rufi'at ilayya Sidratul Muntaha, sannan sai aka ɗago min Sidratul Muntaha, magariyar wato kurewa. Magariyar kurewa wata bishiya ce. A wannan riwaya an ce tana saman bakwai. A duba Sahihu Muslim hadisi na 173 da hadisi na 279, a Sunan Tirmidhi hadisi na 3276, a Sunan Al-Baihaqi mujallal na biyu shafi na 372, Sharh Sunna littafin al-Imam al-Baghawi hadisi na 3756, riwayoyi da dama daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wajibi ne musulmi ya yarda da cewa akwai Sidratul Muntaha, domin ayar Qur'ani da take Suratul Najm ta tabbatar da shi. Wannan shine abu na farko. Wajibi ne kowane musulmi ya yarda da cewa akwai wata bishiya a sama da ake kiranta Sidratul Muntaha. Na biyu, ita wannan bishiya la yujawizuha khalqun, babu wani halitta da yake wuce ta. In dai halitta ne na Allah, to iyakan inda zai isa shine wannan bishiya. Wajibi ne mu yarda da wannan. Babu wani abu da yake wuce Sidratul Muntaha, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ta Abdullah bin Mas'ud tace, lamma usriya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam in tuhiya bihi ila Sidratul Muntaha. An tafi da manzon Allah sai da aka kai shi ga wannan bishiya. Wa hiya fi sama'i sadisa. A wannan riwayar Abdullah bin Mas'ud ya ce ita wannan bishiya tana sama ta shida ne. Kun ga a wannan hadisi da muka karanta tana sama ta bakwai ne. Wacce riwaya ta Abdullah bin Mas'ud ya ce tana sama ta shida ne. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi min al-ardi. Abdullah bin Mas'ud ya ce duk abin da aka hauro da shi daga nan ƙasa, to makuransa kenan, baya wuce wannan bishiya. Fa yuqbabu minha, daga nan sai a karɓa. Wa ilaiha yantahi ma yuhbatu bihi min fawqiha, kuma duk abin da aka sauko da shi daga saman ita wannan bishiya, to baya wuce ta, daidai gurin ake karɓa a kawo shi ƙasa. Fa yuqbabu minha. Don haka wajibi ne mu yadda cewa babu wani abu da yake wuce ita wannan bishiya, don kuwa magana ta tabbata a cikin hadisin manzon Allah. Abdullah bin Mas'ud ya ce tana sama ta shida. Wannan riwaya kuma aka ce tana sama ta bakwai. Al-Imam an-Nawawi yayi bayanin sabanin da aka samu cikin riwayoyin nan. Ka duba Sharh Sahih Muslim a juz'i na 3 shafi na 3. Yace kaunuha fi sabi'ati huwa al-asahhu. Kasancewan Sidratul Muntaha, ita wannan bishiyar tana sama ta bakwai ne, wannan shine abin da yafi inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulul aksarina, kuma shine maganar da mafi yawan malaman sunna suke faɗi, cewa ita wannan bishiya a sama ta bakwai take. Wa huwa alladhi yaktabihi al-ma'ana, kuma shine wanda ma'anan hadisin yake hukuntawa. Wa tasmiyatuha bil muntaha, da aka kira ta da cewa ita ce makura, domin in aka ce tana sama ta shida, to ai akwai sama guda a sama da ita kenan ko? Kenan ba ta zama makura din ba. Amma in an ce tana sama ta bakwai, kaga ta je makura. Daga sama ta bakwai ai babu wani halitta, babu wata halitta da za ta gota nan. Don haka in aka ce tana sama ta bakwai ya fi dacewa da sunanta. An kira ta Sidratul Muntaha, magariya makura, wato magariya ta ƙarshe, bishiyan ƙarshe inda daga wajenta babu wata halitta da take gotawa. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa yumkin an yujma bainahuma, ana iya hada hadisi biyu ɗin nan.
Fa yakuna asluha fi sadisa. Tushen wannan bishiyan yana sama ta shida ne. Tushen bishiyan yana sama ta shida. Wa mu'zimuha fi sabi'ati, sannan mafi yawan rassanta suna sama ta bakwai. Faqad ulima annaha fi nihaya min al-azim, an riga an san cewa ita wannan bishiya ta kai makura ta wajen girma, girmanta ya kai makura. Wa qala al-Khalil rahimahullah hiya sidratun fi sama. Wani malami da ake kiransa al-Khalil ya ce bishiyan tana sama ta bakwai ne. Qad adallati samawatu, wato rassanta suna sama ta bakwai, sannan ta yi inuwa masammai kaf, wal jannatu da gidan aljanna gaba ɗaya suna ƙarƙashin ta. Saboda haka bishiya ce ta kai makura ta wajen girma. Duba al-Isra wal Mi'raj, littafin Muhammad Nasiruddin al-Albani, Allah ya ji kansa, shafi na 89, riwayar Anas bin Malik. Anas ya ce thumma urija bina ila sama'i sabi'a, sai aka haura da mu zuwa sama ta bakwai. Thumma zuhiba bi ila sidratil muntaha, aka kai ni zuwa ga wannan bishiya. Qala, sai ya ce wa huwa allazi rajjahahu al-Qurtubi, ita ce riwayar da al-Imam al-Qurtubi ya rinjayar, riwaya ta Ibn Jarir at-Tabari, in ka duba tafsirinsa a juz'i na 27 shafi na 55, riwayar da ya ɗauko daga al-Imam Qatada, hadisi mursal, yake cewa rufi'at li sidratun muntahaha fi sama'i sabi'a, an ɗaga min wata bishiya na ganta, in ji Annabi Muhammad. Wannan bishiyan da aka ɗago ta na ganta, makuran bishiyan ƙarshenta yana sama ta bakwai. Hadisi ne ingantacce. Kun ga wannan ya nuna cewa kamar tushenta yana sama ta shida, sannan rassanta ƙarshenta ƙoliyanta yana sama ta bakwai. Abu na huɗu, Abdullah bin Mas'ud a wata riwaya da take Sahihu Muslim, hadisi na 173, inda Allah yake cewa iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ayar da take suratul Najmi.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Iz yaghsha sidrata ma yaghsha, Allah ya ce a lokacin da abin da yake mamayan wannan bishiyan, a lokacin da abin da wani abu ke mamayanta, kala sai ya ce mai ke mamayan wannan bishiya Sidratul Muntaha? Ma yaghsha, abin nan da yake mamaye ta yake rufe kanta, aka ce firashun min zahabin, wani shimfiɗa ne na zinari. Wata riwaya da take Musnad na Imamu Ahmad, hadisi ingantacce, hadisi na 301, Annabi ya ce falamma gashiyaha min amrillah, manzon Allah yana kallon wannan bishiyan yana ganin abubuwan mamaki, abubuwan da bai taba ganin su ba. Yana kallanta sai yana ganin ikon Allah yana caccanza ta, ya ga ta canza daga wannan launi ta koma wannan launi. Yace falamma gashiyaha min amrillahi ma gashiyaha tahawwalat yaqutatan, sai yaga ta koma launin ta ya koma launin abin da ake ce ma emerald, wato zinare, wa zumurrudan, ko abin da ake cewa zumurrud, wani wato dutse ne mai tsada dangin zinare da azurfa. Manzon Allah yana kallonta sai ya ga tana caccanza launi launi daban-daban masu kyau. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3233 da hadisi na 4858, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Yace ra'a rafrafan akhdara min aljannati qad sadda al-ufuq. Manzon Allah ya daga kansa sai ya ga wani kushin daga aljanna, kujera ce ta aljanna, girmanta ya kange sararin samaniya a saman ita wannan bishiya. Yana kallonta yana ganin abubuwan mamaki da suke caccanzawa, Allah yana gwada masa ikonsa da wannan bishiya. Abu na biyar da ya kamata mu sani game da ita wannan bishiya, hadisin yana cikin littafin al-Imam al-Hakim a mujallar na biyu shafi na 469. Al-Imam al-Hakim ya ce hadisin ingantacce ne. Asma'u bintu Abi Bakar, yar Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasifu sidratal muntaha, na ji manzon Allah yana siffanta ita wannan bishiya, ya ce bishiya ce wadda take caccanza launi, tana da girman gaske, inji Asma'u. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yasiru rakibu fil wato finan minha mi'ata sanatin, Mutum inda zai hau doki yayi sukuwa, yayi gudu a ƙarƙashin wato ita wannan bishiyan, reshe guda ba rassanta duka ba, mutum zai yi tafiyan shekara 100 yana sukuwa da doki bai gama ratsa inuwa guda ba. Manzon Allah yake yastazillu bil finan min hami'atu rakibin, sannan a kowane reshe za a iya samun wato kamar misali mahaya 100 waɗanda za su huta a ƙarƙashinta su yi tafiya suna gudu suna tsere, za su ɗau shekara 100 suna tafiya ba su abin da ratsa wato tazaran wannan inuwan na reshe guda na ita wannan bishiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha firashun min zahabin, a cikinta akwai shimfiɗan zinare, ka anna samaru halkilal, tana da 'ya'yan itatuwa girman su kamar tulu, wato girman kowane ɗan ice kamar girman tulu, manya-manyan 'ya'ya. Na shida, al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na 5610, hadisin yana cikin al-Musnad har yanzu, al-Musnad littafin al-Imam Ahmad a juz'i na 3 shafi na 164. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'at li sidratun, an ɗaga min ita wannan bishiya al-muntaha fi sama'i sabi'a, a sama ta bakwai. Nabaquha mislu qilali hajar, ya ce girman ƴaƴanta yana kama da wato tulu na mutanen Hajar, kaman tulu ne girman kowane ɗaya daga cikin ƴaƴan itatuwan ita wannan bishiya. Wa waraquha, kuma ganyenta mislu azanil fiyala, yana kamar kunnuwan giwaye wajen faɗi. Ya kharuju min saqiha naharan, a ƙarƙashin ita wannan bishiya akwai rafuka guda biyu da suke fitowa, akwai rafuka guda biyu, zahirani wa naharani batinan. Rafuka guda biyu ɗin nan, na farko a bayyane yake, na biyu a ɓoye yake. Bayyanan nan guda biyu ne. Abin da yasa aka ce bayyanan ne saboda a nan duniya ana samun su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amma zahiranu fannil wal furat, rafuka guda biyu bayyanannu da na gansu wanda asali suna fitowa ne daga ƙarƙashin Sidratul Muntaha, su ne da rafin Nil, wannan rafin da ya ratsa tsawon Afirka ya ƙarƙare a ƙasar Egypt, kogin Nil, da kuma Al-Furat shine kogin Euphrates wanda yake ƙasar Iraki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan rafuka guda biyu da suke duniya a bayyane suke gare mu, to asalinsu daga Sidratul Muntaha ne, kogin Nil da kuma kogin Al-Furat. Ka duba Fathul Bari a mujallar na 10 shafi na 73. Sannan akwai rafuka guda biyu ɓoyayyu. A lokacin da annabi ya faɗi haka, ya ce akwai rafuka guda biyu ɓoyayyu, faƙultu sai na ce ya Jibrilu man hazani, na tambayi mala'ika Jibrilu ya ce to waɗannan rafuka guda biyu ɗin nan ɓoyayyu kuma fa? Kada sai ya ce amma batinani, waɗannan rafuka guda biyu ɓoyayyu fa fil jannati, waɗannan suna cikin aljanna, ba ka iya ganin su, wato ba a ganin su a nan duniya sai an shiga aljanna. Amma waɗancan rafuka biyu bayyanannu su ne rafin Nil da kuma rafin Alfurat wanda ana samun su a nan duniya. Duka waɗannan rafuka guda huɗu ɗin suna fitowa ne daga ƙarƙashin ita wannan bishiya Sidratul Muntaha. Wajibi ne mu yadda da wannan don ku hadisin sa ya inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na bakwai, akwai hadisin da Ibn Humayd ya fitar, wani malamin hadisi, ya ce an tambayi Abdullahi bin Abbas game da Sidratul Muntaha. Faƙala sai Abdullahi bin Abbas ya ce abin da yasa ake kiranta Sidratul Muntaha, ilaiha yantahi ilmu kulli alimin, saboda ilimin duk wani malami na duniyan nan ƙarshensa kenan daidai Sidratul Muntaha. Wa ma wara'aha, abin da yake bayan wannan bishiya, la ya'lamuhu illa Allah, babu wata halitta da ta san wannan abin sai dai Allah kaɗai. Wato iyakan ilimin duk wani mai ilimi, in ma ɗan adam ko mala'ika ko aljani, iyakan iliminsa ya kai ga Sidratul Muntaha. Amma bayan Sidratul Muntaha babu wanda ya san me ke gurin sai Allah shi kaɗai. Wajibi ne mu gaskanta wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka ɗago min bishiyar nan Sidratul Muntaha, Fa'iza nabquha, sai ga ‘'ya'yanta, mislu qilali hajar, suna kaman tulunan garin Hajar. Wani gari ne ake kiransa Hajar? Ka duba an nihaya fi garib al-hadith wal athar a juz'i na 4 shafi na 104, ya ce qaryatun qaribatun min al-madina, wani ƙauye ne a zamanin Annabi yana kusa da Madina. Mutanen wannan ƙauye suna yin tuluna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya siffanta girman ɗan icen Sidratul Muntaha da tulun da mutanen wannan ƙauye suke yi, wato ‘'ya'yanta manya ne. Wa iza waraquha mislu azanil fiyala, sai ga ganyenta suna kama da wato girman kunnuwan giwaye. Qala, sai mala'ika Jibril ya ce hadhihi Sidratul Muntaha, wannan ita ce Sidratul Muntaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma rufi'a li albaitul ma'mur, sannan sai aka ɗago min albaitul ma'mur, wani ɗaki wanda yake saitin Ka'aba. Yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin. Manzon Allah ya ce a kowace rana mala'ika 70,000 suke shiga wannan masallacin su fita in sun yi ibada, ba za su sake dawowa ba har abada. Wannan yake nuna muku yawan mala'ikun Allah. Albaitul ma'mur. Thumma utitu bi ina'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai aka kawo min wasu kofuna guda uku. Aka kawo min wasu kofuna guda uku, min khamrin wa ina'in min labanin wa ina'in min asalin. An kawo masa kofi guda na zina na giya, kofi guda na madara, kofi guda na zuma. Kofuna guda uku da aka kawo, sai mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ala tashrab mimma saqaka rabbuka, shin ba za ka sha daga abin da Ubangijinka ya baka ba? Fanawaltu ihdahuma, mala'ika Jibril yana kallo na, sai na ɗauki ɗaya daga cikin kofunan nan, fa idza huwa asalun, sai gashi ashe zuma ne. Kofi na farko da na ɗauka shine na zuma, fa sharibtu minhu qalilan, sai na ɗan sha kaɗan, ban sha da yawa ba. Thumma tanawaltu al-akhar, sai na aje kofin, sai na ɗauki wani kofi na biyu, fa idza huwa labanun, sai gashi madara ne a ciki. Fa sharibtu, shi kam sai na yi ta sha minhu hatta rawaitu, har dai na ji na koshi, sai na aje. Fa qala, sai ya ce ala tashrab min salis, ba za ka dauna ukun ba? Qala, sai Annabi ya ce qad rawaitu, ai na riga na ƙoshi, na sha wancan, na sha wannan, na ƙoshi. Qala, sai ya ce wa faqaka Allah, Allah ne ya maka muwafaqa, Allah shi ya datar da kai da abin da ya fi dacewa. Yace thumma utitu bi ina'in min khamrin wa ina'in min labanin wa ina'in min asalin, fa akhadtu labana, na ɗauki madara. Fa qala, sai ya ce hiyal fitratu, madaran nan da ka ɗauka ka sha har ka koshi ita ce ta dace da halitta ta dan adam, allati anta alaiha, wacce kake kai, ita ce ta dace da ɗabi'arka wa ummataka da kuma al'umarka. Wannan yasa aka raba kashi biyu, kafirai suka ɗau giya, musulmai sun ɗau madara. Al-Imam al-Qurtubi ya ce li'annahu, abin da yasa aka kirawo madara da sun da cewa hiyal fitra, ita ce ta dace da halitta, li'annahu awwalu shay'in yadkhulu batn al-mawlud. Wannan yake nuna muku hikimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An kawo zuma, an kawo madara, an kawo giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki zuma ya ɗan sha kaɗan, amma da ya ɗau madara sai ya sha da yawa, sai da ya ƙoshi, ya ƙi ɗaukan na giya. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi shan na madaran nan? Malamai suka ce saboda hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙarfin iliminsa. Me ya dalili? Saboda madara daga cikin abubuwa guda uku ɗin nan, zuma, madara, giya, wanne ne wanda jinjiri yake shansa da farko da zaran ya zo duniya? Shi ne madara. Annabi ya yi tunani, ya ga cewa cikin abubuwan shan nan guda uku, madara fa shine wanda jinjiri yake shansa da farko, wa ya shuqqu am'a'ahu, madara yake ratsa hanjin jinjiri, kuma ba a taɓa samun labarin cewa ana cutuwa ta shan madara ba, amma waɗancan guda biyu babu mamaki a samu cutarwa idan an sha su. Ta zuma in an sha shi da yawa ta yiwu a cutu, don haka sai Annabi ya sha shi ɗan kaɗan.
Giya kuwa manzon Allah ya ƙi shanta saboda alamar cutuwan ya bayyana, duniya ta riga ta san giya tana da illa. Annabi ya sani madara ba ta da illa, zuma takan yi illa, giya kuma tana da illa. Don haka sai annabi ya sha zuman ɗan kaɗan, ba za ta kai ga masa illa ba, madaran kuwa ya sha ta sai da ya ƙoshi, giyan kuma ya ƙi ɗaukanta. Wannan shine sirri fi mailin nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihi duna gairihi, bi kaunihi, kasancewar shi madara huwa sharabul awwal lil maulud, shine abin sha na farko ga jinjiri da aka haifa. Sannan kuma ba a samun labarin cewa ita madara ana iya sarrafa ta a yi wani abu wanda zai cutar da ɗan adam da shi. Kasancewar madara abu ne wanda kowa ya sani abinci ne mai kyau, yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ɗaukan shi akan wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Thumma furidat alayya salawatu." Yace sai aka farlanta min salloli 50 salatan, salloli guda 50 a rana, kulla yaumin. Allah ya wajabta salloli guda 50 a rana. Faraja'tu, sai na kama dawowa. Famarartu ala Musa, na dawo sama ta shida zan wuce Annabi Musa. Qala, sai ya tambaye ni, bima umirta, da me aka umarce ka? Malamai suka ce abin da yasa Annabi Musa yake tambayin shi domin addinin Annabi Musa ya fi kama da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addini ɗaya ne duka na annabawa, amma rayuwa irin ta Annabi Musa ta fi kama da rayuwar Annabi Muhammad daga cikin annabawan nan. Annabi Musa shi ne yake da jama'a da yawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaɗai ne ya fi shi yawan jama'a. Sannan Annabi Musa an ba shi littafi wanda cikinsa akwai dokoki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma aka ba shi littafi wanda cikinsa akwai dokoki. To waɗannan dalilai su suka sa lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, Annabi Musa ya dakatar da shi ya ce, "Gaya min abin da aka umurce ka ka yi." Kala, sai ya ce, "Umirtu bi 50 salatan, an umurce ni in yi sallah guda 50 kulla yaumin, a kowace rana." Kala, sai Annabi Musa ya ce, "Inna ummataka la tastati'u 50 salatan kulla yawmin." Al'ummarka ba za su iya yin sallah 50 a kowace rana ba. Akwai dalili, wa inni wallahi qad jarrabtu an-nasa qablaka. Dalilin shine wallahi na gwada mutane tun kafin zuwanka. Wa alajtu bani Isra'ila ashaddal mu'alaja, na yi wato fama da banu Isra'ila matsananciyar fama, na wahala da su. Farji ila rabbika, don haka koma ga Ubangijinka, kar ka isa duniya, ka koma ga Ubangijinka. Fas'alhu takhfifa, ka roƙe shi ya sassauta, li ummatika, ga al'ummarka. Faraja'tu, sai na dawo. Da na dawo, fa wada'a anni asharan, sai Allah ya ɗauke min 10. Faraja'tu ila Musa, ina komawa, fa qala mislahu, ya sake faɗa min haka, in dawo dai ba za su iya ɗin ba. Faraja'tu, na sake dawowa ga Allah, fa wada'a anni asharan, ya sake ɗauke 10. Faraja'tu ila Musa, na koma ga Annabi Musa, fa qala mislahu, ya daɗa cewa ba za su iya ba, ka koma a daɗa ragewa. Faraja'tu, na koma wajen Allah, fa wada'a anni asharan, ya rage min 10. Faraja'tu ila Musa, na koma ga Annabi Musa, fa qala mislahu, ya faɗi irin wannan magana. Faraja'tu, na koma, fa umirtu bi ashri salawatin kulla yawmin, aka umarce ni da yin sallah 10 a kowace rana. Faraja'tu, na sake komawa, Annabi Musa, fa qala mislahu, ya ce daɗa komawa dai, 10 ma sun yi yawa. Faraja'tu, na koma ga Allah, wa umirtu bi khamsi salawatin, sai Allah ya ce to je ka a dinga yin sallah biyar kulla yawmin, a kowace rana, biyar kawai. Faraja'tu ila Musa, na dawo zan wuce Annabi Musa, fa qala, ya ce bima umirta, wannan karo fa me aka umarce ka da shi? Qultu, nace umirtu bi khamsi salawatin kullu yawmin, kowace rana an ce mu yi sallah biyar. Qala, sai ya ce inna ummataka la tastati'u khamsa salawatin kulla yawmin, al'ummarka ba za ta iya yin sallah biyar a kowace rana ba. Wa inni qad jarrabtu an-nasa, na gwada mutane, qablaka, kafin kai, wa alajtu bani Isra'ila ashadda al-mu'alaja, na yi fama da banu Isra'ila ɗin nan. Farji ila rabbika fas'alhu takfifa li ummatika, ka koma ka roki Ubangijinka ya sassauta wa al'ummarka. Qala, sai annabi ya ce sa'altu rabbi, na yi ta tafiya ina roƙon Ubangiji na, hatta stahayaitu, har dai na ji kunya, Ban iya sake komawa in ce Allah ya rage daga biyar ɗin nan, walakin ni sai dai tunda biyar ne, arda wa aslamu, to ni ina yarda kuma ina miƙa wuya ga hukuncin Allah. Qala, ya ce to falamma jawastu, ina wucewa, na da munadin, sai wani mai kira yayi kira. Kaga annabi dai bai koma yayi roƙon ba ko saboda kunya, amma sai aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa ambaitu faridati, na zartar da farillan da na tsora wa al'ummarka guda biyar din, wa khaffaftu an ibadi, kuma na sassauta wa bayina, sannan wa ajzil hasanata asharan, duk aikin lada da aka yi guda ɗaya zan ba da lada 10 a kansa. Don haka in kuka yi sallah biyar a rana, kuna samun ladan sallah 50 ne a rana. Ku duba falala da Allah Maɗaukaki ya sanya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi a wannan tafiyar da ya yi, ainihin hikimar karatunmu ita ce duk annabin da ya zo zai wuce shi, wannan annabin sai ya ce masa marhaban bin nabiyyi salihi, maraba da zuwan annabin ƙwarai. Kun ga kenan wannan yana nuna muku cewa babu wata siffa a kiyama ko a wajen Allah wadda ta wuce a ce mutum ya tashi a kiyama an siffanta shi da cewa mutumin ƙwarai ne. Kuma waɗannan annabawan ba su kaɗai ne waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gana da su a sama ba. Amma me yasa aka ambace su su kaɗai? An ambace su ne saboda kowane annabi daga cikinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fuskanci rayuwa irin tasa a duniya. Misali shine annabi ya haɗu da annabi Adam ko? Tunda ya haɗu da annabi Adam, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duniyan zai yi fama, zai samu rayuwa irin ta annabi Adam. Kada ku manta, annabi Adam asali da yana zama a cikin aljanna, daga baya aka fitar da shi daga aljanna. Bayan ya fita daga aljanna, daga baya fa ya koma aljanna din ko? To irin wannan rayuwar za ta haɗu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali manzon Allah mutumin Makka ne, daga baya manzon Allah zai yi hijira ya bar Makka, amma bayan ya bar Makka, daga baya kuma Allah zai dawo da shi wannan garin. Annabi Isa da annabi Yahaya da annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su. Malamai suka ce abin da yasa Allah ya yi nufin haɗuwansu saboda ya zan darasi gare shi cewa zai fuskanci rayuwa irin tasu. Babu wani annabin da ya yi fama da adawan Yahudawa irin annabi Isa da annabi Yahaya. Kamar ishara ce ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa a rayuwarsa zai yi fama, zai wahala da al'amarin Yahudawa. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Annabi Yusuf, babu wani annabin da ya samu matsala zamansa da ‘yan uwan shi irin Annabi Yusuf. Don haka ana wa annabi ishara ne cewa zai samu matsala a tsakaninsa da ‘yan uwan shi Qurayshawa wanda sai ta kai su ga yaƙi. Sannan haɗuwansa da ya da annabi Idris, wannan yana gwada cewa annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu matsayi mafi ɗaukaka a wajen Allah. Haɗuwan da ya da Annabi Haruna, aka ce ma'anarsa ita ce, ko darasin da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam a nan shine bayan ‘yan uwansa sun cutar da shi, daga baya Allah zai sa musu ƙaunarsa. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farko rayuwarsa ya samu matsala da ‘yan uwan shi, amma daga baya galibin Qurayshawa sun musulunta. Waɗanda suka mutu ɗin su ne kaɗai waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wahala da su, amma daga baya duk ‘ya'yansu sun musulunta. Tunda yanzu in ka je Makka ba ka ganin wani daga cikin kafiran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamani da shi a ce maka zuriyansa suna kafirci zuwa yanzu. Daga baya duk ‘yan uwan sun musulunta. Haɗuwansa da Annabi Musa, darasin shine zai samu wahala wajen zamansa da ‘yan uwansa, bi ma'ana za a samu munafikai a cikin al'ummarsa, kuma haka nan ya same shi. Kamar yadda Annabi Musa aka samu munafikai a cikin mabiyansa, haka nan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shi ma zai haɗu da munafikai. Sannan haɗuwansa da Annabi Ibrahim, darasin shine a ƙarshen rayuwarsa zai karantar da mutane aikin haji. Don haka yasa annabi Muhammad aikin hajjinsa guda ɗaya ne, aikin hajjin bankwana. Manzon Allah ya yi aikin haji guda ɗaya a ƙarshen rayuwarsa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba ya kuma kira mutane zuwa ga aikin haji.
Don haka waɗannan annabawan gaba ɗayansu, kowane ɗaya daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun darasi a ta sashin rayuwarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ambaci waɗannan annabawan da ya gana da su a daren da ya yi Isra'i. To Allah Maɗaukaki a ita wannan aya ta Suratul Baqara ya ce mana Annabi Ibrahim yana cikin mutanen ƙwarai. Kamar yadda ya faɗi haka, ya siffanta shi da haka ɗin a cikin ayoyin Ƙur'ani masu ɗimbin yawa. Misali, a Suratul Shu'ara, addu'a ce Annabi Ibrahim ya yi wadda Allah Maɗaukaki ya amsa, ya ba shi wannan matsayin, ya ce afara aitum ma kuntum ta'budun.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Na'am. Wallazi Sai ya ce me?
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Wa alhiqni bis salihin. Tuntuni Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a, Allah ne ya amsa masa. Qala, Annabi Ibrahim yake gaya wa mutanensa, afara'aytum ma kuntum ta'buduna, shin kun ga abin da kuke bautan nan, antum wa aba'ukum al-aqdamuna, da ku da iyayenku na da da can, da ku da kakanninku, gumakan nan da kuke bauta, fa innahum aduwwun li, dukkan su makiyana ne, illa rabbal alamin, bani bautan kowa face ubangijin talikai. Waye Ubangiji na? Allazi khalaqani, shine wanda ya halicce ni, fa huwa yahdin, don haka shi yake shiryar da ni, wallazi huwa yut'imuni, kuma shine wanda yake ciyar da ni, wa yasqin, yake shayar da ni, wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfin, shi yake warkar da ni, wallazi yumituni, haka ne, wanda shine wanda yake karɓan raina, wa huwa yuhyin ko summa yuhyin, wallazi yumituni thumma yuhyin, shine wanda yake kashe ni kuma sannan shine wanda zai raya ni a kiyama, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, kuma Allah nan shi nake kwadayin ya gafarta min zunubaina a ranar kiyama. Sai Annabi Ibrahim ya ce, rabbi, ya Ubangiji, habli hukman, kai min kyautan annabci, ka bani littafi, wa alhiqni bi salihin, kuma in na mutu ka hada ni da mutanen ƙwarai. Allah ya amshi addu'ansa, ya sa shi a cikin mutanen ƙwarai. Allah Maɗaukaki ka sa muna cikin waɗanda za su tashi da wannan siffa. Na'am, akwai tambayoyi ko? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah kafin mai tambayoyi ya zo ya karanta tambayoyi. Insha Allah suna neman taimako a hannun ɗan.
Malam, zo ka zauna nan mana.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
To ya ga sai ku ci gaba da zagayawa. Tambaya ta farko ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutumin da yake zama a wani gari idan ya dawo garin, shin zai iya ajiye ƙasar ko zai ci gaba da ƙasar?
Ya yi tafiya ya dawo gida. Tun da ya dawo
Yana zama a wani gari ne, kamar yana zama a nan Mina amma Sokoto yake, sai ya dawo nan.
wa mutumin Sokoto ya dawo Mina da zama. To duk mutumin da yake da gari biyu, in ya isa ɗaya ba zai yi ƙasar ba. Abin da ake nufi da gari biyu shine wurin zamansa biyu. Ko da ya fi biyu, in dai wurin zaman ka ne, in ka isa ba za ka yi ƙasar ba, sai dai a hanya za ka iya yi. Yana fatawar lajnatul da'ima a mujallar na 8, shafi na 148. Na'am.
Alhamdulillah. Muna fatan mai tambaya ya ji. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Aka masalla, ina da aboki wanda ya samu aikin gwamnati amma baya zuwa wurin aikin domin yana makaranta.
Kuma yana karɓan kuɗin albashinsa, wato salari, me ya hukuncin kuɗin da yake ci?
Mutumin da yake aiki, ma'aikacin da baya zuwa aiki amma yana karɓan albashi, iri biyu ne. Akwai wanda hukumar ne ta bashi izinin haka, akwai wanda kuma ba hukumar ce ta yi masa izini ba, ganda ne irin nashi, yana ma'aikaci amma baya zuwa aiki, sai dai kuma lokacin karɓar albashi zai je ya karɓa. Babu shakka haramun ne gare shi ya ci wannan albashi face gwargwadon aikin da ya yi. Mu duba fatawal muwazzafina wal ummal, shafi na 37.
Na'am. Muna fatan mai tambaya ya ji. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam fahimta. Ina roƙon addu'a, malam ya mini addu'a Allah ya bani ilimi.
Allah shi ba mu ilimi baki ɗaya.
Tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce, a unguwar mu muna da shugabanni na siyasa wanda idan aka kawo abu, wato abun siyasa ya raba mana, malam baya bamu. Wata rana sai Allah ya taimake mu aka kawo bayan, sai muka kwashe mu muka hana mutane. Ya hukuncin mu yake?
Ya ba su kyauta ba, musulunci bai yarda don an cuce ka karama cutan ba. La darara wa la dirara, la takun man khanaka. Kamata yayi su su zama masu adalci idan shi bai musu adalci ba. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ko ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda wani ya cuce ka kake yin adalci, Allah ya ce ku yi adalcin, shi yafi kamanta tsoron Allah tare da ku, shi yafi nuna cewa kuna kusa da Allah. In kuka fandare ya nuna da ku da shi dukkan ku babu wanda yake kusa ga Allah.
Tambaya ta gaba shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, shin tambaya ta shine, shin yi wa mata kaciya ya halatta a addinin musulunci?
Kaciyar mata ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 722, yana Tuhfatul Mawdud, shafi na 130. Amma ba tilas ba ne kamar yadda yake kaciyan maza, wato ko da ba a yi shi ba bai zama ba tilas ba ne, amma babu shakka ya tabbata yana cikin sunnar Manzon Allah. Wanda ya faɗa da shi yana faɗa ne da addinin musulunci. Allah shi kare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta farko shi, shin malam sa kwalli a cikin lokacin azumi ko turare ko kwalkwalli yana ya halatta a lokacin azumi?
Turare bai bata azumi. Ka zo Majmu'u Fatawa, shafi mujallal na 25, shafi na 241. A turare komai kamshin sa bai bata azumi. Wannan shine magana da ta fi inganci. Haka nan kuma maganin ciwon kunne ko kuma maganin ciwon ido, duk dan an sa ba su bata azumi. Mu duba al-mawsu'atul fiqhiyya al-muyassara a juz'i na 3, shafi na 292. Wannan shine mafi inganci. Babu shakka akwai muhawara akai, amma abin da yafi inganta kenan. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina son a yi bayani game da azkar ɗin da ake yi. Shin to nawa yake Allahumma anta salam wa anta salam tabarakta ya zal jalali wal ikram? Wai so ɗaya za a yi ko ko adadi so nawa ake yi?
Sau ɗaya ke yi, sau ɗaya ne hadisi ya nuna in an yi sallama, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram.
Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Kuma ni dai tambaya ta ita ce, da ni ɗan Tijjaniya ne, to gashi na fahimci sunna sanadiyyar tafsirinka, Allah ya saka maka alkhairi. To malam, kamar yadda aka bani ɗariƙa, yanzu ma sai an bani izala?
Izala ba addini ba ne. Duk mutumin da ya gane sunna ya riƙe ta shikenan.
Sai an ba shi.
Ba sai an baka wata izala ba.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Yace malam, tambaya na, me hukuncin wanda yana da zobe da rubutun sunan Allah a jikinsa? To sannan kuma shi na son zoben ƙwarai, gashi kuma ya mutse masa bai cire shi in zai zagaya, amma da shi ke zagayawa ban ɗaki da sauran wurare. Ya hukuncin sa yake?
Mafi inganci shine shiga makewayi da zobe wanda jikinsa akwai sunan Allah baya da kyau. Ya ce ya matse ba zai iya cirewa ba, bayan ya mutu za a cire ko? Amma ba a cire ba ai zai rube, zoben zai fita. Amma kuma tambayar sa akan ya shiga bayi da sunan Allah yana nan ko? A kenan bai matsa yanda zai gagara cirewa ba, inda ya tuna irin abin da zai iya fuskantar sa na tambaya, Game da mutunta ko daraja sunan Allah, da zai cire kafin ya shiga. Akwai muhawara akan shiga makewayi da zobe ko wani abu wanda yake da sunan Allah a jiki. Mafi inganci shine kada a yi. Duba fatawar lajnati da'ima, mujallar na 5, shafi na 109. Na.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina neman addu'a dan ina neman aure amma ba a son a bani. Malam, a taimake da addu'a da sauran mutane da Allah ko zan samu aure.
Allah ya bashi aure mai albarka.
Tambaya ta gaba kuma ina ganin ita ce ta ƙarshe insha Allah. A ina fatan ce an sha ruwa lafiya. Malam, tambaya na shi ne, shin ya halatta mutum ya bi mazinaci sallah ko kuma ɓarawo ko mashayi ko mai askin gemi?
Duk dai gaba ɗaya an dunkula yana so ya tambaya akan bin fasiki sallah kawai da ya hutar da kansa. Halal ne a bi fasiki a sallah, sallah ba ta ɓaci don limamin da ya sallace ta shine fasiki, wannan shine gaskiya. Amma kuma wajibi ne a yi mai nasiha idan fasikancinsa ya bayyana, wajibi ne a masa nasiha kafin a ƙaurace masa. Idan ya ƙi ɗaukan nasiha, daidai ne a ƙaurace masa, amma dai sallar ta ɓaci saboda fasiki ne ya limance ta, wannan ba daidai ba ne. A duba fatawar latina a mujallar na 7, shafi na 387.
Yau shi ne ana karatu na ƙarshe insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.